Hukumar koli mai kula da 'yan Nijar mazauna ƙetare ta sanar da cewa mahukuntan ƙasar Kamaru sun kama wasu 'yan ƙasar sama da 50 da suka hada da matan aure, bayan da suka kama su da laifin shiga ƙasar ta Kamaru ba kan ƙa'ida ba. Wasu sojojin Kamaru ne ke safarar 'yan Nijar ɗin ta barauniyar hanya suna shigar da su ƙasar ta Kamaru, wacce sai da biza 'yan ƙasar ke da izinin shiga ita Kamarun. Sai dai kuma rahotannin sun bayyana cewa su ma sojojin da ke safarar mutanen sun shiga hannun hukumomin ƙasar. Yanzu haka dai lamarin ya tayar da hankalin ƙungiyoyin kare 'yan Nijar mazauna ƙetare. Zuwa yanzu gwamnatin Nijar bata ce komi ba. Daga Legas ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
'Yan Nijar kin su kimanin 55 ne rahotannin suka ambato cewa suna can suna cin tuwon gidajen yari daban-daban da aka kai su a ƙasar Kamaru bisa alaihin kama su da shiga ƙasar ta barauniyar hanya. To ranar Laraba da ta gabata ne dai hukumomin ƙasar ta Kamaru suka yi gama da motocin biyu da ke kwashe da waɗannan mutane da wasu jami'an tsaron ƙasar ke ma jagora, kamar yadda Mamman Sanusi Yakubu na hukumar koli ta 'yan Nijar mazauna ƙetare reshen Kamaru kuma shugaban ƙungiyar JDD garkuwar ɗan diga ya bayyana.
Ba su bi dokoki ba, saboda zuwa Cameroon, tsakaninmu da Cameroon akwai visa. Suka zo dai kawo bakin haure, kuma sozawa ne 'yan kamar suka yi sarandinsu daga can gari na bakin iyaka Garwa zuwa su kawo su babban birni Yawunde. Aka kama su. Yanzu dai a taƙaice mutum 55 ne 'yan Nijar suke gidan kwaso, 22 a jiha ta Adamawa, Ngaoundéré kenan. Akwai maza 20, mata guda biyu. Cameroon Bertoua akwai kuma 'yan Nijar guda 33 a gidan kwaso, 32 maza da mace ɗaya, kuma matan nan duka matan aure ne, mazajen suna nan sun tura a kawo su ne.
Sai dai Siraji Isa, shugaban ƙungiyar da ke kula da kare hakkin 'yan Nijar ke mazamna ƙasashen waje, ko kayi da yadda hukumar jakadancin Nijar a Kamaru suka ma wannan matsala rikon sakainar kashi har ta kai lamarin ya lalace haka.
To mu abun da muka yi tir da Allah wadda da shi shine wa'anda ke wakiltar 'yan Nijar cewa da chargé d'affaires ya san da zancen, kuma ya kamata a ce ya je ya ga irin abin da 'yan Nijar suke a ciki. To muna kira ga hukumomi hakika a ɗauki matakan ganin cewa idan aka ba mutane amana bisa ga jagoranci tahiyar da harkoki na 'yan Nijar a ƙasashen waje, a sa ido, sannan kuma a san me suke yi, kuma 'yan Nijar suke wa aiki ko kansu suke wa aiki. Ba mu ce dole ala cilasa da ƙarfin turo ya je ya hiddo su, a'a, ya bi ka'ida, ya je ya ziyarce su, ya saurare su. 'Yan Nijar ne, saboda 'yan Nijar yake a can a Kamaru. To ya kamata a ce duk halin da ɗan Nijar ya shiga a ciki ya kasance ya yi tsayin daka ya iya ƙoƙarin.
Ko da yake a nashi ɓangare dan majalisar dokoki Saidu amma cewa yake yana na yana iya ƙoƙarin shi, yana biyar batun sau da kafa, kuma zai gana da ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar kan batun. Sai dai in ji dan majalisar, inda gizo ke saka shine jami'an tsaron da ke masa hito su ma suna ga hannuwan kama su.
Zan sadu.